Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa. To ga wani kuma wato mugun dafa'i ne. Wallahi wannan mugun dafa'i ne sosai matuƙar. Wallahi duk wanda ya yi amfani da wannan, lokacin da kana kwance ma, kana kwance ma baka ma san abin da ke faruwa ba, kana bacci abunka ma, har wanda yake zo da niyyar ya cuce ka, wallahi bai zai gan ka ba. Ɗaki zai zama ruwa ne, zai zama rafi. Wallahi tallahi wannan yana da ƙarfi sosai sosai. Har muddin wanda yake ya zo da niyyar ya cuce ka ne da daddare kuma lokacin nan kana bacci, yana kai ƙofan ɗakin ka, wallahi zai zama rafi ne. Insha Allahu. To ga yanda dai ake yin wannan aiki. Ana samun beben biyan rana guda bakwai. Beben biyan rana guda bakwai. Sai ka samu ganyen kalgo guda bakwai. Amma ya zamanto yana da ƙaramin, irin ƙaramin ƙaramin ganyen nan, ƙarami ƙarami, yauwa. To sai ka samu ƙwainka, ka samu ƙwai kaza, ka samu ƙwain kaza guda ɗaya. To sai ka samu kuma citta. In ka samo citta mai 'ya'ya ƙwaya bakwai. To shi kowane ganyen kalgon nan ka haɗa shi, ka naɗe shi a hankali, a hankali, a hankali, ƙarami ƙarami ne wanda ma bai buɗe ma baki ko ba. Yauwa. To haka za ka sa abun nan, za ka in ka abun nan, in ka samu, in ka hahhaɗa ganyen nan, sai ka ɗauki wannan ƙwain da ka yi, ƙwain da ka samu nan, sai ka huda bakin shi. In ka huda saman shi kaɗan, ka huda shi kaɗan, sai ka zuba wannan citta da niyya. Da niyya. Wanda ya zai cuce ni ya ga mene, yauwa. Ka yi niyya sai ka zuba wannan citta ƙwaya bakwai. To da beben biyan rana nan sai kuma ka zuba shi. To shi wannan citta, afuwan, wato ganyen kalgo, yauwa, ka naɗe shi, ka naɗe shi a hankali ya zamo ƙarami haka, ya zamo ƙarami, yauwa. Sai shi ma ka sa shi. Sai shi ma ka sa shi. In ka sa shi, to sai ka ɗauki wannan ƙwai, ka je ka dafa shi ya dafu sosai. In ya dafu sosai sosai, to sai ka bare wannan irin ɓawon ƙwain ɗin, ka bare shi. In ka bare shi, to sai ka je rafi. In za ka je rafi, za ka je da abun nan na ƙwarya, sabon ƙwarya, sai ka tafi rafi da shi. In ka tafi rafi da shi, to amma za ka je da mutum ne, za ka je ka samu ɗan uwanka ko ku zama mutum biyu haka. In ka je, to sai ka kife wannan, in ka shiga ruwan kenan, to sai ka ɗauki wannan ƙwarya, sai ka kife wannan ƙwarya. In ka kife wannan ƙwarya, sai ka ce a miƙa ma ƙwai nan. In aka miƙa ma ƙwai, to wanda zai miƙa maka ƙwai nan zai miƙa maka da hannun hagu ne. Zai miƙa maka da hannun hagu. Kuma kai ma lokacin da za ka karɓa ƙwai daga hannun shi, za ka karɓa da hannun dama. Yauwa, in ka karɓa da hannun dama, to kana tsaye a kan ƙwaryan nan kuma ga jikinka kuma a cikin ruwa. To sai ka sake yin niyya kuma. In ka sake yin niyya, to in za ka iya sai ka haɗe wannan ƙwai. Amma in ka san ke ba za ka iya ba, to sai ka cinye abunka. Amma har muddin in za ka yi dauriya ka haɗe, to zai fi kyau. Amma ba wai lallai lallai sai ka haɗe shi ba. In ka san ke ba za ka haɗe shi ba, to sai ka cinye abunka. Amma kada a manta, kada a manta, saboda wanda suke bin mutum private suna ma mutum tambaya kan tambaya. Ƙwain kazan gida shine ake amfani da shi. Ƙwain kazan gida. Ƙwain kazan gida. In ka samo na agric bai yi. Ƙwain kazan gida shine ake yi. To Allah ya sa mu dace. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Sugar daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.